Sharif, littafi na 58. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 58. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda nan fa ita ma mama ta soma kwararo masa addu'o'i cikin tsananin farin ciki da take ciki. Daga ita har Amra bakin su a washe, da hakan zai nuna suna jin daɗin kyautar da aka yi musu ba kaɗan ba. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, auren ne ni da ku muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Don shi kansa Hanif ɗin ba ƙaramin murna ya yi ba, wanda ya sa dama ba sabon abu ba ne a wajen daɗin su. Ya yi ma wasu ma banza, ballantana waɗanda ma ya gansu a cikin matsala wanda suke buƙatar neman taimako. Ai ya san cewa wannan kamar ma dama yankan wuƙa ne. Dadi kuwa ya yi hakan ne saboda ya tausaya musu matuƙa a halin da suke ciki, a ce mata a mutu a barta da ita da 'ya'yanta, kuma a ce wai ana ƙoƙarin a raba ta da 'ya'yanta. In an raba ta da 'ya'yanta, ina za ta shiga? Tun da dai ya san matsala irin waɗannan dangin uba, duk abin da zaka gani suna yi, suna yi ne ba don komai ba sai domin gado, domin shi yake jawo hakan. Kamar yadda Baba Jafaru ya faɗa ne, ya san cewa za su iya koran uwar su gaje gidansu da komai nasu har yara, amma idan ya tallafa musu da gida, hakan ba ƙaramin taimaka musu zai yi ba, gwara su koma can da zama zai fi. Shi yasa yayi maganar cewa Hanif ɗin zai kawo musu takardar gida gobe, sai su tashi su koma can gidan, kar su jira wani jinkiri ko wani abu, kawai su yi abin da ya kamata kai tsaye. Mama ta amsa mishi da to cikin farin ciki, har yanzu tana zubar da hawaye tana kuka, wanda ya koma na farin ciki ba wai na baƙin ciki ba kukan nata. Daga nan yayi musu sallama ya tafi, shi ma Sharif ɗin miƙewa ya bi bayan daɗin su, tunda dai bai ga amfanin zaman sa a wannan station ɗin ba. Aka bar Hanif shi kaɗai a wurin. Wai shi kuma DPO ya sake jan kunnen su Jabir ɗin tare da abokanansa, kuma ya ce an yafe musu wannan laifi ne kawai don sun ci albarkacin mutanen nan, amma da ba su isa ya sake su ba. Rubutu yayi ya ba su suka saka hannuwa, har Baba Jafaru da baƙin ciki da haushi yake cika su kamar ma ya hauka haka yake ji. Ita ma mama ta saka hannuwa, sannan DPO ya sallame su. Dukkaninsu suka fita a tare. Hanif ya ja su mama suka wuce gida. A mota sai sanya mishi albarka take har da kukanta na farin ciki. Farin cikinta ya gaza ɓoyuwa, sai faɗa masa take yi ya ƙara ma mahaifin nasa godiya don Allah. Hanif ko murmushi yayi ya ce, "Mama, babu komai, daɗi yana yi wa mutane da yawa, mutane masu matsala irin wannan abun. Dan yayi muku kyautar gida ba komai ba ne. Zuwa gobe sai ku shirya da wuri, zan zo in tafi da ku tare da takardun gida. Ba sai Amra ta je aiki ba, ni ma ba zan je da wuri ba gobe. Zuwa ƙarfe 10 zan zo mu wuce." Daɗi kamar ya kashe su, farin cikin su ya gaza ɓoyuwa. Ita kanta Amra haƙoranta sun ƙi rufowa don farin ciki da take ciki. Yau dai matsalar su ta riga ta kau duk a sanadiyan Hanif, shi yasa a ranta wani farin ciki da ƙaunarsa ne ke gauraye, kamar ma ta samu bakin da za ta iya furta masa ƙaunar da take masa. Gani take yi godiya ma da za ta yi a gare shi ai bai kai ma abin da za ta saka masa a wannan ƙoƙari da yake mata a rayuwarta ba. Sai da ya kai su lungun gidansu sannan ya sauke su. Sallama kawai suka yi ya tafi. Duk da yana ganawa da Amra, amma ya ga tsayar da ita. Kasancewar magariba ta yi a time ɗin ma ana ta ƙwalla kira, yana buƙata ya gana da ita, kuma babu yadda za ya tsaya da ta tunda dai magariba ta yi. Ita kanta ta yi tunanin zai tsayar da ita ne, amma kuma tunda ta kalle shi suka haɗa idanuwa ta ɗauke kanta, sai zuba murmushi take yi, cike da kunya da tsananin soyayyarsa. Tana jin godiyar da maman take masa, amma ita bata da bakin da za ta iya yin magana, domin kuma kun san cewa bakinta baya magana. Sai da ya ja motan zai tafi before ma ta sake kallon sa, duk da ma bata ganin sa. Sai da motan ma ta yi nisa before ma ta bi bayan motan da kallo. Kana ta dawo da idanuwanta kan mama suka wuce cikin gida. Suna shiga bata tsaya mayar da hankali akan su Afara da suka dame su da tambayoyi ba. Kai tsaye ɗakin su ta wuce, ta ɗauki wayanta ta soma rubuta masa text, domin abin da zuciyarta ta kitsa mata kenan ta rubuta masa saƙo. Ba ta son ta ƙara jinkiri bata bayyana masa godiyarta a gare shi ba. Don haka ma ta tsara mishi tausassan lafuza masu ɗaukar hankali, ita kanta bata san ma ta iya su ba a yanzu. Fuskar ta ɗauke da murmushi haka ta fara typing ɗin cikin yanayin shauƙi da jin daɗi. Daga ƙarshe ta rubuta mishi tana matuƙar ƙaunar shi. Sai da ta sake karanta before ma ta yi sending ta tura masa, zuciyarta wasai. Text ɗin yana tafiya ta rungumi wayan, idanuwanta a rufe tana dariya mai sauti cikin farin ciki. Ɓangaren Hanif, a hanya Hanif ya ji ƙaran shigowar saƙo a wayarsa, bai ɗauka ba saboda tunanin da ke tare da shi. Hankalinsa gaba ɗaya yana ga tunanin Amra, shi kansa sai zuba murmushi yake yi cike da tsananin ƙaunarta. Allah ya ɗaura masa son wannan baiwan nasa, wanda bai taɓa tunanin haka a gare shi ba. Sai da ya iso bakin gate Before ya dawo hayyacinsa. Wani ya yi kusan sau uku before mai gadin ya ɗan rugo a guje buɗe masa gate ɗin. Don a lokacin mai gadin ya kewaya, ya je kewaye, ban san dai me yake yi ba, ko fitsari ne ko ɗayan abun yake, ban sani ba ne. Shi kuma mai wankin yana wurin yana alwala, sai ya wuce ya yi saurin ƙarasa alwalan nan, ya je da gudu ya buɗe masa gate, domin dai ba mai buɗe gate ba ne ya buɗe gate. Bayan ya yi parking, bai tsaya wa ɓata lokaci ba, ya fita ya saka wayansa a cikin aljihunsa ya tafi cikin gida da sauri-sauri. A nan falo ya ci karo da su Daddy, su ma sun fito zuwa masallaci. Da sauri ya ƙarasa toilet ɗin falo, ya ɗauro alwala, ya bi bayan su domin ya bi su zuwa masallaci. Sai da aka yi sallan isha'i sannan suka dawo gida gaba ɗayansu. Sai lokacin Momi ta nemi ta ji abin da ya faru a station ɗin. Daddy ya zayyane mata komai, ita kanta ta tausaya musu matuƙa tare da Allah wadai da masu hali irin na Baba Jafaru, don kowa ya san son zuciya irin na wasu mutane da ke faruwa a yanzu. Mugunta da cin zalun marayu yanzu ya zama ruwan dare, ba sabon abu ba ne. Kuma ikon Allah, a cikin su babu wanda ya yi zargin akwai wata alaƙa tsakanin Amra da Hanif. Baya ganan wacce take aiki a ƙarƙashinsa, ba su kawo komai ba, musamman ma da suka ji cewa yarinyar kurma ce. Kawai su yi tunanin mai bi ma taimaka mata ma yake har ma ya je ɗauko ta, ko kuma sun saba tun da ma'aikaciyarsa ne, bare shi mai tausayi da sanin ya kamata. Ko kusa ba su taɓa kawo Hanif zai so ta ba. Shi yasa tuni sun sauya zancen, sun koma hiransu daban wanda ma ba shine a gabansu ba. Har suka yi dinner, Hanif bai duba wayansa ba tunda dai hankalinsa yana a wurin hira. Sai da Mahmud ya kira sa yake tuntuɓan shi akan maganar da suka yi ɗazu da kuma saƙon da ya tura masa a WhatsApp. Shaf ya ma manta wallahi, shi yasa da sauri ya kashe kiran ya soma duba waya. A nan ya ci karo da saƙon Amra da ta tura mishi text message. Har zai wuce sai ya ga sunanta ne, that's why ya shiga yana karanta saƙon kamar haka. Abun farin ciki, bakinsa ya ƙi rufuwa don daɗi. Daddy da ke gefensa shi ya soma kula da shi, shi yasa ce, "My son, lafiya dai? Me kake kallo haka ma kake wannan fara'an?" "Dad, babu komai, wani saƙo ne mai muhimmanci da aka tura min, amma bari in je, good night, ina da aikin." Ya yi musu sallama ya wuce da saurinsa. Ɗaki ya koma, zuciyarsa na masa wani irin daɗi, musamman da ya ji kalaman son da ta furta masa. Ji yake tamkar ya shiga wayan ya je ya haɗu da ita. Wayyo, ina ma tana magana ya kira ta ya ji muryanta a lokacin. Amma duk da haka zama yayi ya tsara mata nashi text ɗin tare da nuna mata farin ciki na jin kalamanta. Yana nan zaune yana jiran amsarta don babu abun da yake buƙata da yafi wannan. Don haka tuni ya sake mata ya koma WhatsApp ɗin ya duba saƙon. Ya mayar da hankalinsa kan saƙon Amra da ta sake turo masa a lokacin. Daga haka fa sai suka biƙe da chat suna bayyana wa junansu irin ƙaunar da bege da ke tare da su. Sai da Sharif ɗin ya shigo ɗakin before Hanif ɗin ya tuna da zancen Mahmud. Sai fa lokacin ya shiga WhatsApp ɗin ya buɗe saƙo. Bidiyo ne shi ya tura, ya kira Sharif yana faɗa masa Mahmud ya samo wani evidence tun ɗazu ya tura masa, da alama ma an dace yanzu. Jin haka yasa Sharif ɗin ya dawo gefen sa ya zauna suka fara kallon bidiyo a tare. Kamar yadda Mahmud ya yi wa Hanif ɗin bayani ɗazu, akwai wani hotel kusa da kamfanin da suke ginawa. To bayan zuwan su Mahmud ɗin jiya sun fita da wani abokinsa ya je raka shi hotel ɗin tunda a nan ya sauka. Suna cikin zantawa sun fito waje suna maganar building ɗin da suke aiki a kai. Since daga wurin suna hangen ginin kasancewar yana opposite da hotel ɗin. Kawai sai wani tunani ya faɗo wa Mahmud. Cikin ƙanƙanin lokaci ya tuna ai hotel ɗin nan akwai cameras. Mai zai hana su bincika? Ƙila za a dace a samu wani evidence na gobaran da ya faru. Don dama har wani lokaci suna nan suna fama da neman hujja amma sun kasa samu. Abun na ransa kuma ma sai tunanin nan ya faɗo masa a yanzu. Dalilin da yasa ya yi sallama da abokin nashi kenan ya sallame shi. Bayan ya wuce shi kuma sai ya tafi wurin ma'aikatan hotel ɗin ya nemi ganin manajan wurin. Allah cikin ikonsa duk ya bashi bayanin abin da yake so, amma sun ƙi bashi goyon baya sai da ma ya ba su cin hanci sannan aka duba kyamarar da ke side na building. Mahmud yana da tabbacin za a iya samun wani abu tun daga gobaran a yammaci ne abun ya afku. Kuma da aka duba daidai ranar da gobaran ta faru exactly, sai gashi an ga wasu mutane biyar da suke ta zirga-zirga a ranar tun daga safe har yamma, sai kuma aka gansu sun zagaya ta wani ɓangare sun haura ba tare da sanin masu gadin gidan ba suka tafi. A lokacin masu gadin wannan wurin sun tafi yin sallar la'asar.
Bidiyon ya nuna sun jima a ciki sannan aka fara ganin hayaƙi ya soma tashi. Abun da ya ɗauki hankalin mutane da masu gadin da suka rufka ciki don maganin me ke faruwa. Nan fa su ma jama'a suka hawa hatsaniya suka mara musu baya aka shiga. Babu jimawa sai ga su sun fito, mutanen da Mahmud yake kyautata zaton su suka haddasa wannan gobara. Domin sai a lokacin ya ga fuskar sani a cikinsu, ya taɓa ganin ɗayansu da ya taɓa zuwa kamfanin Swanif ɗin ya zo wurin Shuraihu, tabbas tare ya taɓa ganin su a lokacin. Wannan bidiyon shi Mahmud ɗin ya ɗauka ya tura wa Hanif bayan ya soma mishi bayani, tare da ce mishi ya shiga kawai dai ya kalla, sai ya kira shi ya ƙara yi mishi bayani a game da yadda aka samu wannan evidence. To kuma hankalin Hanif ɗin ya ɗauke sanadiyan bayyana soyayyarsa wurin Amra, bai duba ba. Shi kuma Mahmud bai kira shi ba don shi ma bai samu lokaci ba. Sai yanzu da ya kira sa ya ƙara tuntuɓansa since ya ji shiru bai kira ba. Ya ce masa anya ko ya duba bidiyon ma da ya tura masa kuwa har ya zauna bai kira shi ba. This video that they saw, they were very happy. Ko banza yanzu sun samu hujja babba. Musamman ma Sharif ya yi farin cikin ganin bidiyon nan ba kaɗan ba. Alamu ya nuna fa zai yi nasara a kan su Alhaji Inuwa. Kwana kusa zai nuna musu ainihin wane ne shi, domin duk yadda suka kai ga wayonsu za su girbi abin da suka shuka. Asaran da suka sanya su ya ɗauki alƙawarin sai sun biya su. Take kira Mahmud ɗin yana sake tambayar su abin da ya faru. Nan ya yi masa bayani har mutumin da ya sani a ciki, wanda ya taɓa ganin su tare da Shuraihu a nan kamfani, kuma da alama suna da relationship mai ƙarfi. Ok, duk yadda za a yi gobe ka dawo Mahmud, ka bar su PA a nan ka dawo saboda ka binciko mana inda mutumin nan yake. Before mu danka komai a wurin 'yan sanda dole muna buƙatar hujja, sai mun saka su sun yi magana, we will get proof and then we will take it to the police. Idan wannan guda ɗayan ya zo hannunmu, sauran ma insha Allahu za su zo. Mahmud ya ce, "Okay, whatever you say, it will be done. Na san ba zai bani wahalar nemowa ba insha Allah. Zuwa gobe ina nan akan hanya, ka bani lokaci." Bayan sun gama wayar, Hanif ɗin da ke sauraron sa ya ce, "No brother, me zai haɗa mu da aikin da ya kamata police ne ma zai yi? Ni ina ga idan ma an kama su, just mu miƙa su wurin hukuma, a wurin su za su yi bayanin waɗanda suka saka su, amma wannan aikin ba hurumin mu ba ne." Dubansa Sharif ya ce, "Ba zan yi irin wannan saken ba Hanif. Baka san yadda ƙasar mu ta lalace ba ko? Dole sai na samu ƙwaƙƙwaran hujja a hannuna before ma in miƙa su wurin 'yan sanda don gudun samun matsala. Waɗannan hatsabiban mutane komai za su iya aikatawa matuƙar suka ji labarin ya tashi tun kamun a haɗa hujjoji da za a yi amfani da shi." Shi kansa Hanif ɗin ya fahimce shi, shi yasa ya gyaɗa kai ya ce, "Well, hakan zai yi kuwa. To shikenan, Allah ya ba mu sa'a ya ɗaura mu a kansu." Daga haka suka ci gaba da tattaunawa akan magana har suka gama shirin su na kwanciya suka kwanta bacci. Zuwa washe gari ƙarfe 10 Hanif ɗin ya tafi gidan su Amra domin dai ya kai su gidan da Dadi ya ba su. Well, Sharif tun safe ya wuce wurin aiki tare da tsumayen dawowar Mahmud, shi ma da yake ya bugo sammako kafin 12 rana ya shigo garin Kano. Direct company ya wuce suka haɗu da Sharif, sai da suka tattauna before ma ya wuce gida ya yi uzurinsa. Daga nan fa ya soma bincikar yadda zai yi ya ga mutumin. Farko kamfanin Alhaji Inuwa ya soma zuwa, cikin dabara ya soma bincikan wako zai sa yadda za a yi ko Allah zai sa ma ya haɗu da shi. Kasancewar ya san a nan Shuraihu yake aiki, shi yasa yake taka tsantsan kar su haɗu. Bai wani samu abin da yake nema ba, dole ma ya koma kamfanin Honorable Jaye, can ma yana gama shawaginsa yana ta yi. Daga ƙarshe ya kira Sharif ɗin suka yi magana a kai. Shi ya ba shi shawaran ya riƙa bibiyan Shuraihun, dole zai iya ganin su a tare wataran. Sannan ya faɗa masa. Ya shiga WhatsApp, yana nan ya tura masa hoton mutumin wanda aka yi editing a bidiyo, zai taimaka masa ba kaɗan ba. A taƙaice dai ranan ta wuce Mahmud bai ci nasarar samun wannan mutumin ba. Haka ma washe gari ya ɗaura da neman sa, babu inda bai je ba don ma ya samu damar da zai samo shi. A kamfanin Alhaji Inuwa ya wuni yana bibiyan Shuraihu ko zai dace ya haɗu da wannan fiskar da yake nema. Amma ina, har yanzu shiru star ne ba a samu ba. Ganin har yamma ta yi, dole ma ya yi kasada ya samu mataimakin Shuraihu ɗin a cikin sirri ya faɗa masa abin da yake so ya yi masa tare da yi masa alƙawarin kuɗaɗe masu yawa matuƙar ya yi masa wannan abin da yake so ya yi masa. Bayan ya nuna masa hoton mutumin sai ya faɗa masa ya san shi amma bai san inda yake zaune ba. Ya ba shi kuma nan da anjima cikin dare ko gobe zai iya binciko masa komai ma akan shi, babu abin da za a rasa.
Mahmud ya ji daɗin yadda mataimakin Shuraihun ya amshi tayinsa, bai nuna ja ba, don ma haka ya tafi yana saka ran dacewa. Bai sanar da su Sharif ba don ya fi so ma sai ya kawo masa bayanai before ma ya faɗa musu nasarar da aka samu a game da wannan aikin. Yau Hasina ta da hutu, kasancewar tun bayan tafiyanta da ta yi after an ɗaura musu aure da Sharif, bai sake zuwa ƙasar ba sai wannan lokaci. Direba da Hajara suka je ɗauko ta. Abun mamaki yanda Hajara ta ga ‘yar uwan nata ta sake sauyawa kamar ba ita ba. Gaba ɗaya ta yi wani irin haske, ta yi jajur kamar jini zai fito a jikinta. Dama tun farko Hasina tana shafe-shafe, wanda hakan ne ya mayar da skin ɗinta fara sosai. But yanzu man ta sauya, ga gyara da take yi wa jikinta, ta zama wata fel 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 fel, tamkar ka taɓa ta jini ya fito. Ta ƙara sauyawa fa sosai sosai fa ba kaɗan ba, don ko Sharif da yake jajur idan ya tsaya a gabanta sai ya ji shi. Har da hujin hanci ta yi irin na Nana, sai dai kan nata guda ɗaya ne kuma ma bata yi a baki ba. Baki kawai Hajaran ta saki tana kallon ta cikin mamaki, musamman yadda ta ga ta zuba zobuna a hannayenta sai shining suke kamar ma na zinari, ga farata yatsunta masu tsayi sun sha kala, riga da wando ne a jikinta matsatsu tamkar ma ba 'yar musulma ba. Haka ta koma, don har kanta ma ta bari a buɗe, ta sha gashin attachment maroon color. Kasa haƙura Hajara ta ce, "Wai Anti Hasina, anya kin ga shigan ma da kika yi kuwa kamun ki taho? Kin ga yadda kika koma kuwa, Anti Hasina?" Wani kallo ta watsa mata tana faman tauna cingom da ke bakinta, sai wani karas kas kas take yi kamar ma wata kasur goban karuwa. Take ta shige cikin mota da aka zo ɗaukar ta, ta kame a back seat, kafa ɗaya kan ɗaya tana faman latsa tafkekiyar wayanta da ke a hannunta. Motan Hajara ta shiga kusa da ita. Motan Hajara ta shiga kusa da ita, sannan direba ya ja mota suka tafi. Since tuni ya zuba jakan kaya a bayan mota, wato boot. Dubanta Hajara ta sake yi, bakinta ya ƙi rufuwa don mamakin yadda ‘yar uwan nata ta koma, ko ita da take bala'in son ƙananuwan kaya tun farkonta, to ba za ta iya saka kayan da Hasinan take sanyawa a yanzu, bare har ta taho tun daga wata uwa duniya ta zo ƙasar su mutane na kallon ta haka ba, domin kayan da ta sanya da su da babu duk uwar ubansu ɗaya, bata ga amfanin saka su ba a yadda ma suke fitar mata da halittar jikinta. Uwa uba yadda ta yi mugun ƙiba, komai na jikinta ya ɓulɓul gwanin ban sha'awa. Ko da gani hutu da jin daɗi sun ƙara bayyana a tare da ita. "Anti Hasina, me yasa kika taho a haka bayan ma kin san nan ƙasar tamu daban da can inda kika baro? Idan kina wannan shigan a nan bai kamata ma ki taho a haka ba, don wallahi idanuwan mutane sun yawa a kanki. Sai kin gummace ma baki taho a haka ba. Bare kin san mutane ba iya." "Please shut up. Rufe min bakinki. You are bothering me with this nonsense of yours." Ta jefa mata harara. Turo baki Hajara ta yi tana cewa, "Ai gaskiya na faɗa, Anti Hasina." "To ki ci gaba da magana. I will annoy you now." Ta ja tsaki tana ci gaba da latsa wayan da ke hannunta. Face ɗinta babu walwala ta wacce ma ke tattare da tsananin damuwa sakamakon abin da suke discussing a kai ita da Nana. Kwata-kwata hankalinta baya kan Hajara da ta ƙi ta yi shiru. Ci gaba kawai take da maganar ta hankalinta kwance. Hankalinta a tashe yake a yanzu saboda jin abin da Nana take faɗa mata. Take zufa suka soma keto mata, zuciyarta na tsananin bugawa saboda ruɗu da tashin hankalin halin da take ciki. Bata san ma an kawo gida ba sai da ma Hajara ta yi mata magana. A firgice ta ɗago tana kallon ta. Ita kanta Hajar ta ga yanayinta ya sauya gaba ɗaya ba a yadda ta zo ba. Shi yasa cikin damuwa take tambayar ta, "Anti Hasina, me kuma ya faru kika shiga wannan halin? Wani abun ne kuma ke damun ki?" "Nothing," ta amsa mata tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta fice. Hasina ta yi ƙoƙarin ɓoye halin da take ciki saboda ganin iyayenta a gabanta. Sun yi murnan ganin ta, but sauyawan nata ya mugun ba su mamaki su ma, har sai da ma suka kasa yi shiru suka hau ta da tambaya me yake faruwa, musamman ma yadda ta taho har wani uwa duniya a haka da irin wannan mugun shiga. Ba su yi mata wani faɗa ba tunda dai dama ita 'yar gaban goshi ce. Soyayya da suke mata ya sa ma ba sa ganin laifinta ko ɗigo. Kawai dai abban su ne ya mata maganar shiga ai bai kamata ta yi wannan ba. Ya ce kar ta ƙara zuwa a haka nan ƙasan, nan da can ba ɗaya ba ne. Ai yanzu kiwon mutane ake ba dabba ba, yanzu sai ya zaɓa sai ta zo ta ja masa abun magana. A ta fara an ce an ce. Daga nan bayan sun gama gaisawa sai ta wuce ɗakinta don jin ma wanka, kasancewarta a gaje take tana son ta yi wanka. Bare tana son keɓewa don ta samu mafita akan maganganun da Nana ta faɗa mata.
Ina gaskiya san ma ba za ta taɓa yarda da wannan sharaɗin ba. Tun farko me yasa ma ba a faɗa mata ba, sai yanzu za a ce mata ma ana buƙatar wani daga cikin danginta? To wa za ta bayar wa ƙungiya? Gaskiya ba zai yiwu ba. Hankalinta ya tashi ne da Nanan ta ce mata a cikin iyayenta dole ta zaɓi ɗaya ta sadaukarwa da ƙungiya. Tun da haka ake yi, sai kana ba da jini, ba zai yiwu kai kana shan jinin wasu ana biya maka buƙatunka da na wasu ba. But kai ba za ka bayar da naka ba, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To, babbar magana, ɗan sanda ya ga gawan oga. Kun ga kenan babu abin da ya rage sai ya ci gaba da gudu ko? Tunda da ya kalli gawan oga ba kasa kawai sai ya ci gaba da gudu. Yawwa, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A har kullum ni ne naku shugaban bare bari na duniya baki ɗaya, Sadiq Namiji One. Yawware.